Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sarar da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau hawa dai zamu leƙa ne Gabas ta Tsakiya, inda har ila yau zamu duba halin da ake ciki tsakanin Iran da Isra'ila da kuma halin da ake ciki tsakanin Isra'ila da ƙawayenta na yamma. A yau ne dai cika shekara guda da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta yi nasarar kai hari cikin ƙasar Isra'ila. Ana sa ran kuma a yau ne Isra'ila za ta mai da martanin harin da Iran ta kawo mata a ranar Talata. Yayin da shugaban koli na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya ce Iran ba za ta taɓa ƙasa a gwiwa ba. To kafin dai cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya haramta wa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shiga ƙasar Isra'ila. Za ku ji dalili. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da a dakata da sayo Isra'ila makamai domin amfani da su a Gaza da Lebanon. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Isra'ila na ci gaba da tunzura al'amura a ƙasar Lebanon, amma shin me ƙasar Iran ta sa gaba a yanzu? Abin da suke dai shine nuna alamar rashin tsoro, babu gudu babu ja da baya. Shugaban kolin na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi wani abu da ba kasafai yake yi ba. Khamenei da kansa ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin babban birnin ƙasar Tehran. Abu ne da bai cika yi ba kamar na gaya muku, hasali ma sallar Juma'a ta ƙarshe da Khamenei ya ja ita ce wadda ya jagoranta shekaru 5 da suka gabata. Yanzu bisa la'akari da halin da ake ciki, Khamenei ya je da kansa domin jan sallar Juma'a. Dubban al'umma ƙasar ne suka cika ciki da wajen masallacin Juma'a, inda suka kasa kunne suna sauraron huɗubarsa. A cikin huɗubar tasa, Khamenei ya ce harin da Iran ta kai Isra'ila a ranar Talata so mun taɓa ne, kuma shi da ƙawayensa ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba.
که نیروهای مسلح ما کرد.
Aikin da dakarun sojinmu suka yi so mun taɓa ne akan miyagun laifukan gwamnatinsu. Isra'ila haramtacciya ce, mafaɗaciya mara imani, ƙasa da bata da tabbas. Ta saka kanta cikin mawuyacin hali da goyon bayan Amurka, kuma da yadda Allah ba za su tsira ba. Turjiya a wannan yanki ba za a fasa ba, kuma za mu yi nasara.
شهادت رجالها والنصر.
Shin ko kun kula da bindigar da ke gefen Khamenei? To duk tana cikin saƙon da yake son isarwa. A Iran, shugaban kuli ya kasance wani babban jigo a siyasance da addinance. A ranar Juma'a Khamenei duka hulunan biyu ya sa, addini da siyasa. Ya ce Iran ba za ta ɓata lokaci ba kuma ba za ta gaggawa wajen kai wa Isra'ila hari. Bayan hakan ya yi kira da haɗin kan musulmi daga Afghanistan, Lebanon zuwa Gaza, inda ya buƙace su da su ƙara zage damtse domin nuna turjiya. Khamenei ya kira harin da Iran ta kai wa Isra'ila a ranar Talata da soman taɓi, wanda yake nufin cewa Isra'ila ba ma ta ga komai ba tukunna, suna da wasu tarin makaman aje, don haka kada ta tunanin tunzura wannan al'amari. Amma dai Iran ɗin ta san cewa lallai hari na zuwa, kawai dai tambaya ce ta yaushe kuma ina ne za a kai wannan hari, sannan ta ne suke shirya al'amarin. Mun ga wasu muhimman ayyuka uku da Iran ɗin ta yi. Na farko shine aikin diplomasiya. A shirinmu na ƙarshe a makon da ya gabata na gaya muku cewa shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya kai ziyara ƙasar Qatar, inda ya gana da ministocin harkokin wajen ƙasashen Laraba shida, a ciki har da na ƙasar Saudiya. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasashen Larabawan sun yanke shawarar cewa ba su goyi bayan kowa ba a cikin yaƙin, ba Iran ba, ba Isra'ila ba, kuma ba za su ba da damar amfani da sararin samaniya su ba wajen kai wa ɗayan su hari. A ranar Asabar kuma Pezeshkian ya wuce birnin Beirut. Ya shiga ƙasar ne a cikin wani yanayi mai haɗarin gaske a daidai lokacin da Isra'ila ke taɓa wuta a babban birnin ƙasar. Ya gana da Prime Minister ƙasar na riƙon ƙwarya. Rahoton ya ce tattaunawa tasa ta mai da hankali ne kan wannan yaƙi. Abinda wasu da dama ba sani ba shine yanzu a ƙasar Lebanon kamar gwamnatoci biyu ne ke mulkar, ko kuma in ce masu ƙarfi biyu ne a cikin ta. Bayan gwamnatin farar hula sai ƙungiyar mayaƙan ƙasar. A ranar Litinin da gabata shugaban ƙasar ya yi wani jawabi inda ya ce shi a shirye yake ya janye ƙungiyar mayaƙan Lebanon da kudancin Lebanon. Amma ba kyauta ba, sai dai idan har za a tsagaita da buɗe wuta. Kuma ba lalle bane hakan ya ake ga Iran, domin su za su so ƙungiyar mayaƙan Lebanon da gwamnatin farar hula ta Lebanon su kasance da manufa da ra'ayi iri guda. Wannan shine aikin diplomasiyar na Iran. Na biyu shine shirya ta fuskar soji da makamai. Sai dai a nan Iran ba ta da makaman kare sararin samaniya, wato air defense system, kamar Isra'ila da ƙasashen yamma, amma suna da wani ake kira da S-300 missile defense system. Makaman kare sararin samaniya ne kirar Rasha. Sun siya da gurin Rasha ne a shekarar 2007 akan kuɗi dala miliyan 800. Kwanan ma suka buƙaci a basa sabon kerawa S-400, amma Rasha har yanzu ba ta ce komai ba akan buƙatar. Sannan suna da wanda suka kera nasu a cikin gida, kamar wanda da ake kira da Arman Anti-Ballistic Missile Defense System. Sannan akwai wanda ake kira da Azraq Air Defense System. Shi wannan kwanan a watan Afrilu nan ma suka nuna shi wa duniya. Sai dai kuma a watan Afrilu Isra'ila ta iya tarwatsa wasu daga cikinsu a martanin da suka mai wa Iran ɗin a wannan lokaci. Wanda ya kamo kan aiki na ƙarshe, wato shirya wannan martani na Isra'ila. Waɗannan hotuna da kuke gani tauraron ɗan adam ne, wato satellite, suka ɗauke su. Dukkan su sun nuna ma'ajiyan man fetur ɗin Iran a wani tsibiri da ake kira da Kharg. Kaso 90 na man fetur da Iran ɗin ke fitarwa ne ke bi ta wannan guri. A watan Satumba ɗaya daga cikin hoton ya nuna tankokin jiragen ruwan man fetur ɗin Iran kewaye da gurin, yanzu kuma duk babu su. Akwai yiwuwar Iran ce ta janye su domin kare su daga wannan hari da Isra'ila ke shirin kaiwa.
Da haka Iran na shirya ta kowane ɓangare, siyasa da tsaro. Amma harin da Isra'ila za ta kai musu ba ma shi ba ne abin damuwarsu, abin da za su yi bayan harin shine tsaya musu a rai. Idan ƙasashe biyu na rikici, shin wa ake kira domin yin sulhu? Hakika Majalisar Ɗinkin Duniya ta iya yiwa ba su da wani tarihin a zo a gani, sai dai su kaɗai ne zaɓin da muke da shi a wurin rikicin duniya. Amma banda wanda ake a Gabas ta Tsakiya. Domin ƙasar Isra'ila ta ce ita babu abin da za ta yi da Majalisar Ɗinkin Duniya, ta zargi jami'anta da goyon bayan ƙungiyar mayaƙan Gaza. Sun kashe dubbunan ma'aikatan majalisar, a yanzu kuma sun hana babban shugaban majalisar Antonio Guterres shiga ƙasar Isra'ila, al'amarin da ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. Sai dai ko ni nan ba wani babban masoyi bane Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda takan yi aiki ne kawai akan ƙasashe marasa galihu, ta gaza kare yaƙe-yaƙe a yawancin ɓangarorin duniya. Amma shin me wannan mataki na gwamnatin Isra'ila ke nufi? Suna kai hari da gangan kan ma'aikatan majalisar, yanzu kuma sun hana shugaban koli, ko in ce babban shugaban ƙungiyar, shiga ƙasar su. Ga da cikakken labarin. Isra'ila na fuskantar ɓangarori daban-daban, Gaza, Lebanon, sannan kuma kila kwanan nan su fara da Iran. Sai dai ba rikicin da take a yankin tana wani daban da Majalisar Ɗinkin Duniya sun haramta wa shugaban majalisar Antonio Guterres shiga ƙasar. Dalili shine Guterres ya ki ɗora Iran laifin tunzurawa ta baya bayan nan, amma daman can dai Majalisar Ɗinkin Duniya ba maso Isra'ila ba ce akan abin da take a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jima tana suka Isra'ila akan munanan ayyukanta a Gaza, musamman ma shi shugaban majalisar Antonio Guterres. Guterres ya fara gasa Isra'ila magana ne tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata.
This most recent violence does not come
Wannan tashin hankalin ba wai abu ne da ya faɗo kawai daga sama, rikici ne na dogon lokaci, sakamakon mamaya ta tsawon shekaru 56 da bata da wata alama na karewa.
Political end in sight.
Wannan kalaman nasa dai kafin Isra'ila ta fara kai hari ne Gaza, bayan barkewar yaƙin kuma sukar sai ta ƙara kamari.
The time has come.
Lokaci ya na ɗaukar mataki, matakin kawo ƙarshen wannan mummunan al'amari a Gaza.
God awful nightmare. Gaza is becoming
Gaza ta fara zama makabarta ƙananan yara.
Nothing can justify
Babu wata hujja akan hukuncin da ake wa al'ummar Falastinawa.
Palestinian people.
Waɗannan kalamai na shugaban majalisar Antonio Guterres su suka ɓata wa Isra'ila rai, inda suka ce Guterres bai cancanci zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Amma dai ba iya kalaman nasa ba ne suka tunzura Isra'ila. Babban abin da ya bata musu rai shine reshen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Falastinu. Aikinsu shine rarraba kayayyakin agaji a Gaza, kuma domin yin haka ne suka ɗauki 'yan aiki daga cikin al'ummar Falastina da ke Gazan. Isra'ila ta yi kirarin cewa wasu daga cikin ma'aikatan wannan reshe suna da hannu a harin da aka kawo musu a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata daga Gaza. Kuma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa maganar saka take, domin a watan Agusta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kori wasu ma'aikatan nata har guda tara bisa zargin su da ake da hannu a harin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Ga al'ummar duniya dai wannan kaɗai ya isa hukunci. Ga Isra'ila kuma wannan ba hukunci ba ne, abin da ya dace da su shine kisa. Tun daga wannan lokaci Isra'ila ta kai wa ofishin reshen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Gaza har guda takwas hari, sun kashe ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya har guda 220 a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila na kai hari kan ma'aikatanta, ita kuma Isra'ila ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya munafuka ce.
Until Israel, until the Jewish state
Har sai an riƙa kallon ƙasar Yahuda da mu'amala da ita kamar yadda ake da sauran ƙasashe. Har sai wannan tsanar da ake mana ta ƙare, sannan za a yi Majalisar Ɗinkin Duniya kallon mai adalci ta ko'ina.
Nothing more than a contemptuous farce.
Abin mamakin dai shine Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta ƙirƙiri Isra'ila a shekarar 1944. 'Yan majalisar sun kada ƙuri'ar amincewa da raba ƙasar Falastinu gida biyu, inda aka baiwa Yahuda kaso 55 na yankin baki ɗaya. A lokacin ne aka haifi Isra'ila. A yau kuma Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya suna takun saƙa. Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya kawar da idanunta akan cin zarafin da ake wa Falastina a Gaza ba da kuma Lebanon. Sannan ya zama wajibi Isra'ila ta kare kanta idan aka zarge ta. Amma haramta shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya shiga ƙasar ku abu ne da bai dace ba. Ƙasashen duniya da dama sun yi da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wani amfani sosai, amma babu wanda ya taɓa kiranta da azzalima wacce ta tsani Yahudawa, domin ita ta kowa ce. Hatta ƙawayen Isra'ila na yamma sun lura da hakan. Amurka da sauran ƙasashen yamma sun ce matakin da Isra'ila ta ɗauka bai dace ba kuma bai da ma'ana. Domin faɗa Majalisar Ɗinkin Duniya babu nasara yana iya kaiwa ayyana Isra'ila a matsayin ƙasa mara tarbiyya da biyayya da kuma bin dokokin duniya, amma kan kawai za ta faru ne idan har masu kare ta suka daina.
Mr. Netanyahu, are you
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kiran da a dakata da siyar da makamai ga Isra'ila da ta kwashe tsawon shekara guda tana kai munanan hare-hare Gaza, yanzu kuma ta koma kan ƙasar Lebanon. Macron dai ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo a ranar Asabar.
Néanmoins, nous essayons aussi d'être cohérents.
Muna da ƙoƙarin kina tsagaita da buɗe wuta a Gaza, amma kuma muna ci gaba da isar da makaman yaƙi.
Hakan san ba daidai ba ne. Ina mai tabbatar muku da cewa a nawa ɓangaren, tsagaita da buɗe wuta a Gaza shi zai bayar da damar gudanar da ayyukan agaji. Sannan zai samar da mafita a siyasance, wanda shi kaɗai ne zai tabbatar da zaman lafiya ga baki ɗaya, taka rawa a fannin kafa ƙasashen biyu. Ta ɓangaren Lebanon kuma, a nan muna kira da a tsagaita da buɗe wuta.
Est une priorité.
Macron ya ce shi a ganinsa mafita ita ce a koma fannin siyasa, a dakata da isar da makamai domin amfani da su a Gaza. Ya kuma ƙara da cewa tun daga ranar Faransa ba za ta ƙara siyar da makamai ga Isra'ila ba. Duk da cewa Faransa ba ita bace kan gaba a fannin samar da makamai ga Isra'ila, muryarta a matsayinta na jigo a Tarayyar Turai kuma mamba ta dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya tana da matuƙar tasiri a ƙoƙarin da ƙasashen duniya suke na cimma hanyar warware rikicin da ake a Gaza ta hanyar siyasa. Kazalika, a watan Satumba ƙasar Birtaniya ta sanar da dakatar da siyar da wasu makaman ga ƙasar Isra'ila, inda ta ce tana amfani da su ne ta mummunar siga da suka keta dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa. Macron da ya jaddada damuwarsa game da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Gaza, sannan ya ci gaba da kiran da a tsagaita da buɗe wuta. Bugu da ƙari, Macron ɗin ya soki matakin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na tura dakarun sojansa cikin ƙasar Lebanon ta ƙasa. Yana mai cewa abin da ya kamata a sa a gaba shine ƙauracewar ta'addanci, domin babu ta yadda za a kawo ƙarshen ta'addanci ta hanyar ɗaukar ran waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu kamar jiransa yake, domin ya miza masa wani zazzafin martani. Ku saurari wannan.
Israel fights the forces of barbarism led by
Yayin da Isra'ila ke fada da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Iran, duk wata ƙasa da ta ci gaba kamata ta tsaya a bayan Isra'ila. Amma shugaba Macron da wasu shugabannin ƙasashen yamma suna kira da a dakatar da bayar da makamai ga Isra'ila. Sun ji kunya. Shin Iran ta taɓa dakatar da bayar da makamai ga ƙungiyoyin ƙawancenta? Ko shakka babu a'a. Ƙungiyar ƙawancen ta'addancin kansu a haɗe yake, amma ƙasashen da ke adawa da hakan suna kira da a dakatar da baiwa Isra'ila makamai. Wani irin abin kunya ne wannan? Amma bara na gaya muku wannan, Isra'ila za ta yi nasara da ku ko ba ku. Sai dai za ku ci gaba da cin kunya idan Isra'ila ta yi nasara domin kare kanta daga wannan ta'addanci. Isra'ila tana kare al'umma daga wanda ke neman sa su cikin baƙin duhu. Ku sa a ranku, Isra'ila za ta ci gaba da wannan faɗa har sai ta yi nasara domin tsaronmu da ma tsaro da zaman lafiyar duniya baki ɗaya.
For our sake and for the sake of the peace and security of the entire world.
Ana kallon kalaman na Macron a matsayin wani sako zuwa ga Isra'ila da ƙawayenta na yamma, musamman ma ƙasar Amurka, wadda ita ce kan gaba a fannin siyar da makamai, ko kuma in ce a fannin bayar da kyautar makamai ga Isra'ila. A watan Mayu, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Amurka ta ce ita bata ga wasu isassun shaidu da su dakatar da bayar da makamai ga Isra'ila ba. Ita ta buƙaci a fara tantance cewa Isra'ila na amfani da makaman ta hanyoyin ba su dace ba da suka saba ƙa'idojin dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa tukunna. Ƙasar Qatar, babban mai shiga tsakani a tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza, ta ce kalaman na Macron wani muhimmin mataki ne a fannin kawo ƙarshen yaƙin. Haka ma ƙasar Jordan ta yi marhabin lale da wannan kalamai na Macron, ta kuma jaddada muhimmancin wannan mataki da suka ɗauka na dakatar da sayar da makamai ga Isra'ila a matsayin sakamakon munanan ayyukansu a yankin. Kalaman na Macron sun zo ne a daidai lokacin da ministan harkokin wajen ƙasar Faransa Jean Noel Barrot yake wata ziyara ta kwanaki 4 a Gabas ta Tsakiya. Zai kammala ziyarar tasa ne a ranar Litinin a ƙasar Isra'ila, yayin da Paris ke son taka wata muhimmiyar rawa a fannin farfaɗo da yunkurin diplomasiya na cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a yankin baki ɗaya. To masu kallon, duka duka dai an naka ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirin namu na gaba. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya sake bullo da wata sabuwar hanyar samun kuɗi. Yanzu za ku iya gayyato 'yan uwanku da abokan arziki zuwa manhajar kuma su biya ku, wato referral program kenan a turance. Na farko dai, idan wanda ka gayyato ya funding wallet ɗinsa, za ka samu kamisho. Idan ya sayi verification badge, nan ma za a baka kamisho. A taƙaice dai, duk wani kashe kuɗi da wanda ka gayyato ya a wannan manhaja, za a baka naka commission. Email ɗinku shine referral code ɗinku. Abinda za ku yi kawai shine ku sa wanda za ku gayyata ya sauke wannan manhaja akan wayar ta Vendorstack. Wajen rijista za a nuna mai inda zai sa referral code, sai ku bashi email ɗinku da kuka rijistar naku account ɗin da shi, to wannan ne referral code, kuma duk abin da yi za ku samu naku commission. Ka kuma ta ku biyo ni a can @BashTVHausa, ku taɓa wajen explore, ku taɓa user, ku rubuta Bash TV Hausa, za ku ga account ɗina ya fito har da verify, sai ku yi following ɗina. Mu jami da ku a Vendorstack. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online? Kuma views kake nema ko followers? To ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads.
Bara nuna muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads, zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website, za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani, an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task. In ma followers kuke nema ko view, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku akai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Africa kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendorstack. A Vendorstack, muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendorstack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendorstack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack.
Aha, to alhamdulillah.